Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Peter Obi ya bayyana abin da suka tattauna a kai da ya haɗu da Sunusi Lamido Sunusi a ƙasar waje. Jama'a, barkamu da war haka, barkamu da sake saduwa da ku. Sai a gyara zama domin aji cikakkun labaran. Mai Martaba Muhammad Sunusi na biyu ya karɓi baƙuncin Peter Obi a gidansa da ke ƙasar Birtaniya. Ɗan takarar shugabancin Najeriya na 2023 yana ƙasar Ingila yanzu haka yana zama da mutane. Peter Obi ya bayyana cewa a zamansa da Sunusi Lamido sun taɓo batun ci gaban ƙasa ne da tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Sunusi Lamido Sunusi, wanda yanzu ya zama Muhammad Sunusi na biyu, ya haɗu da ɗan takarar LP a zaɓen shugaban ƙasa, wato Peter Obi. Mr. Peter Obi ya yi amfani da shafinsa na Twitter a yammacin yau Asabar ya sanar da duniya cewa ya yi zama da na musamman da basaraken Sunusi Lamido. Obi mai neman shugabancin Najeriya ya ɗaura hotunan zaman da nasu ne da kimanin ƙarfe 3 na yau, yana kiran Muhammad Sunusi da abokina. Jaridar Osun Defender, wanda ta rawaito labarin, ta ce abubuwan da waɗannan mutum biyu suka tattauna a zaman da aka yi a Ingila abin ya shafi Najeriya baki ɗaya. Daga ciki sun tattauna kan harkokin ilimi, kula da al'umma da kuma tattalin arziki, wanda Sunusi ƙwararre ne, masani ne tattalin arziki ne ake ji da shi. A gajeren jawabin da ya fitar a shafin nasa, Obi ya ce ya ji daɗin haɗuwa da ya yi da Khalifa. Na haɗu da abokina kuma ɗan uwa Mai Martaba Sunusi Lamido Sunusi, mun ɓata lokaci tare da muna tattauna abubuwan da suka shafi ƙasa baki ɗaya. Gyaran al'umma da bambance-bambancenmu, ilimi, kula da al'umma da tattalin arziki da yanayin amfani da haɗa abubuwan buƙata. Tattaunawa ta yi amfani, ina matuƙar godiya gare shi da kyawawan tarba da hangen nesa da yake da shi da kuma shawarwari da ya bani. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha mai albarka Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci. Kada a manta da wannan subscribing ɗin dai da muke buƙata. A huta lafiya. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci na wannan tasha mai albarka Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu kowane lokaci. Kada a manta da wannan subscribing ɗin dai da muke buƙata. A huta lafiya.